Jami'an rundunar 'yan sanda sun kama Haruna Salisu Muhammad, shugaban kafar yaɗa labarai ta Wikki Times da ke Bauchi, lokacin da yake tsaka da gudanar da aiki tare da tsare shi a sashen binciken masu laifuka (CID) da ke babbar shalkwatarsu. Jaridar Solacebase ta rawaito cewa an kama Harunan ne bisa lokacin da yake gudanar da aikinsa na jarida a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar a garin Duguri, wanda shi ne tushen Gwamna Bala Muhammad. Kafin masu fushi da fushin wani su kama ɗan jaridar dai, Haruna yana yin hira ne da wasu mata da suke nuna rashin jin daɗinsu dangane da yadda aka yi musu alƙawarin ɗaukar aiki ta hanyar karɓar CV, amma kuma aka share su. Suna tsaka da hirar ne sai matan suka ce su sun ma fasa yin zaɓen. Kwatsam sai wasu 'yan daba suka durfafi wurin, waɗanda ake zaton magoya bayan gwamnan Bauchin ne suka yi ƙoƙarin yi wa Haruna kutse. Kafin faruwar hakan, jami'an 'yan sanda suna tare da shi a ofishinsu. Da farko jami'an sun ce sun tafi da shi ne saboda tseratar da shi daga 'yan daban, amma sai suka ƙi sakinsa, wai har sai Gwamna Bala Muhammad ya ba su umarni. Kawo yanzu Haruna Muhammad ya shafe sama da awanni 24 a tsare ba tare da wata tuhuma ko sakinsa ko kuma bayar da belinsa ba, kuma ba za su sake shi ba sai sun sami umarni daga gwamnan Bauchi. A cewar editan jaridar Wikki Times, Yakubu Muhammad, sai wata tuhuma da aka ce wai 'yan sandan sun ce ana tuhumarsa da aikawa da bidiyon zanga-zangar nuna rashin jin daɗin da matan suke yi zuwa ga jam'iyyar adawar gwamnan ta APC. Sai dai kuma, "Ni ma tura min bidiyon aka yi kuma har 'yan sandan ma sun caje wayata bayan ɗaukar bayanaina," a cewar Haruna. Jami'an 'yan sanda har kawo yanzu sun gaza bayar da jawabi mai ma'ana dangane da lamarin ɗan jaridar ga manema labarai bayan sun kama shi tare da tsare shi, wanda hakan yake da matsayin take masa haƙƙin gudanar da aiki da kuma 'yancinsa na ɗan ƙasa kuma ɗan adam. Faisal Haruna, Yabanya 24 TV.